أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin tsarin iyali, kai ya za mu tsara iyalanmu, family ɗin mai zama ya tafi daidai da karantarwar addinin Musulunci. Muna magana akan waɗanda suka haramta mutum ya aure su. Mun kawo ayar Ƙur'ani wadda ta zayyano waɗanda suka haramta mutum ya aure su, kuma mun kasa ayar zuwa gida uku. Mun yi magana a karatun da ya gabata akan majmu'a ɗa'ifa na farko, wato ɓangare na farko, wayanda su ake ce musu mani'un nasabi, wato wanda su ta hanyar nasaba ne suka haramta mutum ya aure su. Su ne da umma hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Wayannan su bakwai haramun ne mutum ya aure su, dukkan su yan uwansa ne na nasaba, babu aure tsakaninsa da su. To sai ɗa'ifa na biyu, su ne su kuma wanda suke ta hanyar raba'a, bi wasiɗatir raba'a. Asali ba su haramta mutum da ba ta haramta ya aure ta ya aure ba su haramta ya aure su ba, amma sakamakon shayarwa ta hanyar wada'a, wato shayar da su da aka yi, sai zama yanzu sun zama mene? Haramun su auri juna. Su ne bismillah Rahman yake cewa wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Awwalan ummahatukum allati arda'anakum, su wane ne ummahatukum allati arda'anakum? Ba ana nufin waɗanda suka haife ku ba, domin in waɗanda suka haife ku sunan suna ɓangaren nasaba. Mun ambace su a karatun da ya gabata cewa hurmat alaikum ummahatukum, kaga waɗannan wanda suka haife ku kenan. A waɗannan ummahatukum allati arda'anakum, misali a ce an kai mutum an shayar da shi a gurin wata mace, wato ba mahaifiyarsa ba ce ta shayar da shi, wani wata wurin wata macen daban aka kai sa aka shayar da shi. To yanzu wannan matar da ta shayar da shi, duk da ba mahaifiyarsa ba ce, yanzu ta zama kamar mahaifiya a wurinsa, don haka ba zai aure ta ba, babu aure tsakaninsa da ita. Haka nan ma 'ya'yanta mata babu aure tsakanin shi da ita, saboda mene? Yanzu sunansu sun an shayar da su tare. Ina fata an gane. Wa akhawatukum min ar-rida'a, ka gani, da ƴan uwanku na shayarwa. Su ma akhawatukum min ar-rida'a ba ana nufin ƴan uwanka na nasaba ba, domin ƴan uwanka na nasaba ai an ambace su a can, an ambace su. Ana nufin ƴan uwanka waɗanda aka shayar da ku tare da su, sawa'un na'am zai iya ɗaukan duka biyun ma, ma'ana ya ɗauki ƴan uwanka na shayarwa ta gurin mahaifiyanku, kaga su ma ƴan uwanka ne, babu aure tsakaninka da su, duk da wannan mun ambace su a nasaba. Sannan kuma zai ɗauki ƴan uwanka da aka shayar da kai, duk wanda wannan mata da ta shayar da kai ita ma ta shayar da su, su ma sun zama mene? Sun zama ƴan uwa a wurinka, babu aure tsakaninku, kamar yadda na kawo misali da ƴaƴan ita wannan mata da ta shayar da kai, cewa babu aure a tsakaninku a tare da su. Insha Allah a karatu na gaba za mu kammala bayani akan haka. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.